أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau da yawa yau. 23. Wai, 23 ga watan tara, a watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ana Ramadana, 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 yanzu Ramadana sutalewar ta ke ciki. Ta sutale, ta sutale, ta sutale, saura 'yan kwanuka. Kafin salamu alaikum, muna cikin rikici na da dai ma an karanta ayan, amma dai tun da ba a karanta ba shi kenan, na magana shi wannan wakilin suna ina yake komawa. Hatta idza fuzi'a an qulubihim, su wane ne hum qulubihim ɗin nan? Aka ce qulubihim ɗin nan dai a iya inda muka tsaya jiya mushrikai ne, don dai magana akan mushrikai ake. Lokacin da aka fitar da firgicin da ke cikin zukatansu, hankalinsu ya kwanta, aka duba, aka biyo ɗaya bayan ɗaya, suka ce gaskiya ne. Allah ya yi gaskiya, abin da annabi zo da shi gaskiya ne. Mun gamsu, mun ji, mun gani ya yi. Yanzu abin da ya rage aka ce ɗin nan kuma ita ce magana da tafi kusa. To, yanzu tun da magana akwai wata, sai na ɗauka kamar wata sabon magana ce kan dai waccan ayan ɗin akan wakilin suna. Sai dai amma me za ka ce kakka mayar da mu ba kan abin da muke kai ba. Ka fita ka kuma wata ayan daban kenan. Ka ce eh kuwa a mana. Bai fita ba? Ya fita ayan ka koma wata ayan ba wanda ake fama a kai ba. Cikinta. Wala tanfa'u shafa'atu ko ciki daga cikin ayan take. Ina ne to in tambaye ki? Eh?
تبين حاسما.
To kuwa, tabayyunan hasima ai a tsakiya ne wannan. Da ko aya mana karanta kutsulan aya. Eh?
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا
Shi ne a wurin macen?
وهذه أنواع التعلقات.
Wa hadhihi
أنواع التعلقات. Ƙasan cikin sharhi.
Ba zo dai wal ajabu ba. Min zahiri.
Musamman.
Min shirkin. To, ta gagara kasuwan ku? Zunubin yayi yawa. Tunda dai duk wanda ke cikin masallacin da ya la'ane ka. Tunda ana neman ina tambaya take, ana neman kaza, kai kuma ka zo da wani inji yana ihu. Na aka ne layi na biyu, na ba irin naka ne ba. A karanta min aya.
ولا تنفع الشفاعة.
Wala tanfa'u shafa'atu. Wala tanfa'u shafa'atu. Gashi wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu.
Fa hadhihi anwa'u ta'alluqati allati yata'allaqu biha al-mushrikuna. To ai wannan shine ayan kan abin da ake magana. Tun da gaga ta'alluqa suna ratayewa, imma yana da wani wuri nasu babu, wa imma sun yi musharaka, wa imma sun taimaka, wa imma suna da wani ceto. Ba shine ta'alluqin da suke da shi ba. In akwai wanda ke kamawa, to ai babu ko ɗaya. Mun gani Allah ya ce ba su da shirku, Allah ya ce ba su da mithqala zarra, Allah ya ce ba su da ceto, ceto nashi ne. Allah ya ce ba su da haɗaka, ba wani taimako da suka yi. To ai kaga babu inda za su kama su je aljanna. Da suna da abokan sun yi tarayya da Allah, kaga sai su ce suna da haƙƙi. Inda suna da wani mulki nasu daidai da ƙwayar zarra, za su ce ai mulkin su suke nema. Inda an kira su da za a yi wani wurin a wani tauraron ko wani menene sun kai taimako, kaga da suna da haƙƙi sai su kama da su ce ai kayan namu ne, dole ne mu ma ba mu haƙƙin muku. Abu huɗu ba su da koda guda ɗaya, duk inda za su kama su ce a ba su aljanna suna da hujja domin kaza za su ne sun yi kaza, babu ɗaya a ciki, duk an yanke. To kan da su da aljanna har abada, da su da aljanna wayannan mushrikai, tunda duk abin da za su samu in ma dai ka samu ta ɗayan hanyoyi, hanya huɗu ce duk toshe take. Mithqala zarra ba su da shi, shirkun ba su da shi, mu'awana babu inda aka neme su taimako. To sai menene ceto? Ba inda yake za a baka ceto. Ceto nashi ne, shi ke zaɓen wanda zai ceto a wurin Allah, shi ke zaɓen shi. Don haka kaga anna babu inda za su je sai wuta. To shi da ake ce ta'alluqati allati yata'allaqu biha al-mushrikuna bi andadihim wa awthanihim min al-bashari wash-shajari wal hajari wal ha'ina wuri ne. Gaba ne shi a ce to ai in dai wannan ya fita na gaba ya fita. Wa shajari wa ghairihim ainihin qata Allah wa bayyana butulanaha tabayyana hasiban. To ya zaka ka tambayi wani abu nan? Tabayyinan qati'an limawadi shirki, an yanke duk wani kututun shirka qati'an lirraja'i, qati'an li usulihi, li'anna al-mushrikina innama yad'u har zuwa ƙarshe. Ai wannan maimai din ayan akai karatun jiya ne na kuma shi ne ma ƙashin bayan karatun. Yau muna cewa ayan wancan wakilin suna muke kai wanne fi qulubihim idza fuzi'a an qulubihim ne uto ila wakilin suna ciki hatta idza qala wannan ma fi qulubihim ɗin nan him suwaye him din shine inda gizo ke saka su wane ne wa'annan. Ya nuna mana a baya mushrikai ne ko? To akwai wata magana ko shi kenan kowa ya tsaya akan mushrikai ne. Aka ce wa yuhtamalu, wannan wakilin sunan zai iya ɗauka anna damira ya'udu ila mala'ikati, yayi mala'iku ne, kamar yadda aka samu wani hadisi da yadda dai gudana ta gudana wanda mafi yawanci duk yan tauhidi nan suka koma ai sun ce suna ce ai mala'iku ne, ai mala'iku ne, ai mala'iku ne, ce kai ba ku duba da kyau ba, sai ya zama magana za ka yi ta ƙarshe. Na san wannan qadiyya tana na cikin kitabut tauhidi ko Fathul Majid sharha ta waye zo ya ƙara qaulul mufidi anna ad-damira ya'udu ila al-mala'ikati wa dhalika, wannan kuwa zai koma anna Allah ta'ala idza takallama bil wahyi, idan yi maganan wahayi, idan ya zanta da wahayi, sami'atul mala'ikatu, maganan wato wannan sabanin jahan Ne cewa Allah baya magana mana. Ko? Ba ka ke baya magana ce to sabaninsa. Mala'iku sun ji maganan Allah. Ba dalilin ne ma ake bi ba za ya ce to Adamu da Hawwa kuma sun ji maganan Allah. Sun ji maganan Allah kalma da kalma. Musa alaihi salatu wassalam ya ji maganan Allah. Ƙur'ani maganan Allah ne. Haruffa ne, sauti ne gashi. Illa tawadan daga ɗan adam take, zanen takardar daga ɗan adam take. Amma abun da yake ciki wannan daga Allah ne. Sami'atul mala'ikatu, mala'iku sun ji shi, in suka ji shi yayi magana, fa sa'iqu. Ita kalam bil wahyi ɗin nan sami'atul mala'ika. Sai mai daga nan fa sa'iqu. Yayi wannan bayanan. Ina nan ku. Zaman da kai ba zaman karatu ne ba. Na'am, sa'iqu. Wa kharru lillahi sujjada. Wa kharru sujjadan kenan. Take sai su faɗi suna masu sujjada domin Allah. Wannan ta tabbata Allah na magana gashi a Alƙur'ani. Ya yi magana, magana yana magana, mala'iku suka ji magana suka faffaɗi suna sujjada. Fa yakunu awwalu man yarfa'u ra'sahu Jibril. Sai zama farkon mai daga kansa Jibril. Fa yukallimuhu Allah min wahayihi. Sai Allah yi magana da shi da saƙon da yi magana. Kaza ya yanke, kaza ake so a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Min wahayihi bima arada. Fa idza zala sa'aqu, idan wannan sumewa ta kau daga dukkan mutane gaba ɗaya, ba ku mutane ba, mala'iku ne ko? Wancan na mushrikai ne, rugun tsumin alkiyama ne. Za ka gama kowace magana ma tana wurinta. Wannan a wurin alkiyama ne, wannan kuma kullum yake aukuwa asaba. Wannan tuntun yake gudanawa haka asaba. Fa idza zala sa'aqu an qulubil mala'ikati wa zala al-faza'u, firgici ya kau, fa yas'alu ba'dhum ba'dan, sashi sai ya tambayi sashi an zalikal kalam alladhi sa'aqu minhu, wanda sun suma daga magana mai aka faɗi. Madha qala rabbukum? Fa yaqulu ba'dhum li ba'd qala al-haqq. Ai ya faɗi gaskiya, maganan Allah gaskiya ne. Shi wani ko ana karanta maganan Allah yana cewa ya ƙara masa bayani, daga bayanin Allah za a ƙara ma bayani ko kuwa yaya? Shi nassin ne ba gane ba, jumla ce ba gane ba, kalmomin ne, larabcin ne ba ka gane ba, to shi kenan sai a ɗauko ma bayani. Shi Allah ya yi gaskiya. Wani in ka bi shi, ka bi shi da haka, ka bi shi da haka, kana mana shi a'a ni abin da nake gani wannan magana ai kaga ta yi karo da kaza, abin da nake gani in an ɗauko can an haɗa da nan ya yi karo da kaza, ce oh abin da kake nufi kenan zindiki. A maganan Allah babu karo, gaskiya Allah ya faɗi. Kaga in an ce an yi karo dole za a bar ɗaya, dole in an yi wannan ba a bar ɗaya. Kuma a irin wa'annan ma maganganun guda biyu ba su yi karo ba, tunda wannan akan mushrikai ne wa'incan, wannan kuma akan mala'iku ne. Wannan nuna maganan Allah ita ce ainihin abin nan ne. Don haka ba karo ma da juna, sun yi saɓani ko ba su yi karo da juna ba. Imma ijmalan li ilmihim annahu la ya'lamu illa al-haqq. Domin ko dai a ce ba ko je a dunkule su sashe su ce sashe gaskiya ne, gaskiya ne. Imma ijmalan a dunkule li ilmihim, saboda su sun san annahu la yaqulu, baya magana illa haqqa. In Allah baya faɗi sai gaskiya, manzon Allah ma baya faɗi sai gaskiya, sai Allah. Balle kuma Allah la yantiqu anil hawa.
Wa imma an ya ƙolo ko su ce qala kaza wa kaza, a fito da dokar da aka yanke, kaza ne, kaza ne, kaza ne, wanda mala'ikun nan su ji ta. Lil kalami alladhi sami'uhu minhu. Wa dhalika min al-haqqi, wannan yana daga cikin gaskiya. Fa yakunu al-ma'na ala hadha anna al-mushrikeena alladhina abadu ma'a Allahi tilka al-aliha. Wancan mushrikai da suka bautawa wa'ancan mala'iku tare da Allah, allati wasafna lakum, wanda mun muku siffansu, ajazaha, na kasassu ne, kasassu da ta kowane hanya, ba su da miskala zarra a sama ko a ƙasa. Babu wani abu da aka tashi aka haɗu da su suka ba da gudunmuwa. Babu wani wuri da aka neme su taimako ko su kwashe kaza daga kaza su kai wuri kaza. Ba taɓa neman su taimako ba. Kuma ba a sa su a cikin layi in an kai wasu wuta za su zo su fito da su za a yi musu alfarma wannan. Ba alfarmar gabaki ɗayanta tana hannun Allah. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Ba wani wanda zai yi ceto a wurin Allah sai in Allah ne ya ba shi izini. In kuma kai kana sani akwai wani wanda zai shaida ba da izini ba, faɗa mana. Babu. To so da kadan ba babu. Don haka wa'annan gumaka gaba ɗaya, wanda ya kama gunki, ya kama halitta, gunki, kabari, ko wani shehi mai rai, ko wani mutum mai ƙarfi yana ga yana da mulki, ko wani, duk inda ka kama, ka kama banza. Ka saki reshe ka kama ganye. Wannan ma wanda ka kama bai kai ganye ba, kila ka samu ne kwakwaran ganye. Ka riƙe ku ta mata gugu sai ka je saman nan. To ka saki reshe ka kama ganye. Wa na ƙasa an tabbatar mana na ƙasan waɗannan gumaka. A ce su suka janyo rana ta yi zafi, su ne suka fusata kaza, yi kaza, su ne suka yi fusata. Wane ne wasu ne suka shige wata ƙarya su wai shi gunkin ba mai yaron shi ba zai mutu ba sai a gaban gunki. Saboda haka nan ya suka shirya, ya suka shirya yi isa in an ɗirka wa ɗaya bindiga ya ruga da gudu ba zai zame ko ina ba sai ya kai ga gunki. Shikenan suka ci gaba da bautan gunki. To ba ya riga ya mutu ba? Aikin banza. Wai ba zai mutu ba, duk mai bin wannan gunkin ba zai mutu ba sai da gaban gunki. Duk ma inda za ka je to dole, to me na gudu an dirka ma bindiga ka gudu sai ka je gaban shi. Ya gudu da mata gugu da menene ina gani baya gani ya mirgina ya fada nan ya yi wane ne har sai ya je wurin gaban gunki in yi kife shi kenan jini ya kwashe shi nan. Ba ai bai mutu ba, gaskiya ne wannan gunki. Sai wannan kai banza yi. Ɗauke musu hankali da gunkin ba wahala, ɗan abin da bai kai shubuha ba sai su ɗauke shi shubuha. Ajazaha wa naqasaha wa adamu naf'iha, da rashin amfanin su wannan halittun kaf bi wajhin min alwujuhi. Kaifa sadaku, ya suka karkace, wa sarafu an ikhlasil ibadati, suka daina keɓe ɗa'a ga Allah lirabbil azimil aliyyil kabiri alladhi min azamatihi, ga Ubangiji wanda daga girmansa wa jalalihi annal mala'ikatal kiram, manyan manyan mala'iku wal muqarrabina da na kusa kusa min al khalqi yablughu bihimul khudu'u, ƙanƙantar da kai na kaiwa ga Allah wasa ako inda sama'i kalamihi hadha al mablagh. Mala'ika fa ka duba mala'ika, isa ake son mutum a ƙa'ida a musulunci duk ɗan musulmi wajibi ne son mai mala'ika. Tun da farko ce imani da Allah ba sai mala'iku ba. To imani za ka yi imani da wanda baka san shi ba. Labudda ka san waye ne mala'ikan nan tukuna. Idan mala'ikun nan ba su sanuwa ana iya sanin wasu ke bako kamar manya-manyan. Za ka iya sanin Jibrilu ko a hankalance a kawo maka a hankalance alamomin cewar shi ya zo ya ba da labari kaza. Akwai shi kenan.
Mai isa ake mutuwa akwai mala'ikun mutuwa. Mai isa ake kaza akwai kaza. Mai isa ake kaza akwai wannan duk alamomi gurbin mala'iku aikin su gashi nan ba shi da adadi. Da mutum isan waɗannan mala'iku. Mala'ikun nan kuma suna da irin wani girma. La yi tasawwur. Wanda ji annabi ya ga Jibrilu fuka da fuffuke fuffuke guda ya gani nashi ya rufe 300, 600. To ragewa na ma ya fi ƙara. Fuffuke 600 kowane guda ɗaya an rufe duniyar nan. Subhanallah ko subhanallah. Subhanallah mahalicin mala'ika. Sarki ya tabbata ga Allah mahalicin mala'ika. Wai fuffuke ɗaya ya rufe duniya. Ya rufe halitta kan ba inda zaka gani. Da sauran 600. Kenan can 599. To ashe kenan kaga zuwa duniya da yake ba da halittar sai ke zuwa ba. Yana canzawa ne yi wata shiga yi zama tunda masu karatun mala'iku na ce musu Allah ya ba su ikon lallaunewa caccanzawa sai dai bi askalil badiya. Ya talawwaluna ya tashakkaluna bi askalin badiya. Su canza da halitta mai kyau. Sukan canza su zo kamar mutum zai zauna cikin ku. Ai duk abin da za a yi tashi fita. Tashi fita. To haka mala'iku to akwai manya-manya a ciki. To mala'ikan ne idan Allah ya magana shi ne yake faɗuwa ya suma. Irin Jibrilu, irin su Mika'il ɗin, irin su Maliku, irin su Karubiyuna wanda suke ɗauke da al'arshi, wanda suke hafina haula al'arshi, su ne suke suma. Annabi na cewa ya ba mu labari a cikin Aqidatul Mu'min wani hadisi cewa an ba shi iko ya ba da labarin cikin mala'iku takwas ɗin nan, amma guda ɗaya aka ce ya ba da labarinsa. Ƙafafuwansa sun wuce ƙarƙashin ƙasan bakwai. Ba a san can inda suka tsaya ba. Sai dai suna tsaya can kan ikon Allah. Gangan jikin kuma ya fasa ƙasan illa su da yake tausasa ne. Ya fasa sararin sama ya wuce sammai bakwai ya wuce kursiyu. Can ya sa kafaɗa sai tokar kursiyu. Daga kursiyu ba ne ma ke wuce ta. A baya yake ɗauke da ita. Kamar da zarar kaya yi ma yawa, ka ji ka ɗauko ka ji shi bai baka ba. Isa sai ina. Sai baya. Ya fi zaman da ina da tsawo sai dai dutse ne. Dutse in ya tsaya ma a wani ɓangaren bayan za ka ji kamar zai kula bayan. Zai yi ɓanna ina iya ɓalle ƙashin. Amma dai da ɗan taushi-taushi kawai sa bayan ka. Ko da da ɗumi. Daga yi maza ka kai shi ka yar inda za ka je ka yi. Ce da ƙunin da ƙuna ce maza ka kai shi. To haka ya sa ya tokare al'arshi. Yana subhanallah, yana kuka, yana subhanallah. To Allah na ce wanda ya rantse da ni akan ƙarya bai san ni ba ne. Kada wa ɗan mitsitsi yanzu ɗin nan kari tsamar da shi ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa in man da ba dan ina tsoron Allah ba me kawo ne masallaci na sata in ai wallahi shedan ne, shedan ne wallahi tallahi kai Allah kai ce wallahi tallahi kake rantsawa da shi haka ka san kowa ka rantsa da shi. Hai isa yaro in ya rantse da wani da Allah ya kamata a ladabtar da shi. Bai dace ba shi ko da gaskiyarsa. Ya rantse da Allah da gaskiyarsa da kuma ya kamata a ladabtar da shi. Yanzu za a ladabtar da kai ba akan ƙarya da kai ba, akan raina sunan Allah. Allah abun wasa ne da aka dinga kiran shi bakan gado. Ai Allah sai in kana neman wani abu zaka kira shi. Kana roƙon shi ya baka lafiya. Ba za a doke ka ba ce don me za ka kira Allah haka kawai don wannan ɗan ciwo. Kira shi. Tsoro ya ishe ka kira shi. Ya fi wannan abun tsoron. Menene za ka kira? Mun janyo ai an yi soko-soko da Allah. Ana kiran shi barkatai. Barkatai.
Za ga daga cikin sabon manzon Allah wani in shari'a ta kaure su ba su kan ji a yi shari'a da su. Filin nan naka ne, amma ina shaida babu. Wanda ya ƙwace maka filin nan bai da shaida ko ɗaya. To yanzu ya za a yi? Ba za a baka filin nan ba, hau kan mimbari ka rantse da Allah naka ne, sai a haɗa baka. Sai filin na sai na je na rantse a kan mimbari sannan za ku bani fili na ku riƙe ko bani a lahira. Na haƙura, in ba haɗu a lahira. Saboda sun san waye Allah. Ko kana da gaskiya ka rantse da Allah ko ya dari. Ɗan fili ya kai in rantse da sunan Allah ka wani ɗan fili. A matsayin ga dalilai na ga menene ni na san na wani ta ba ka da dalili ko ɗaya. Mu dai mun ban ganka mun gan shi a nan ka ce to shi kenan ku je ku riƙe. Za mu je lahira. Amma ni ba zan kira sunan Allah ba haka kawai. Akan ƙasa sai dai. Allah zai bani wasu kuɗin jin zai wata. In ma bai sake bani ba na gode, na taɓa mallakan gida shi kenan ya wadatar da ni. Can kuma lahira ka zo ku biya ni abuna. Saboda Allah Allah ne. Da ka sa Allah a zuci, a ce kana girmama shi haƙƙa ta ƙadirihi, kana kallon shi ka annaka tarahu, ba ka iya kabbara guda 10 sai ka yi hawaye. Kana Allahu akbar ɗaya ya sake abun da kai gafa ka gashi. Allahu akbar kafin ka je naku bakin ka fara sarƙewa. Ƙarshe zuwa na wajen 10 a lokacin na kawai malam ba zai makaranta ba sai dai hawaye. Bakin ka zai harɗe. Amma rashin karin sanin girman nashi ya sa sai ka ratattaka wa jikinka. Wa yuqirruna kulluhum lillahi, suna tabbatarwa Allah dukkansu annahu la yaqulu illa al-haqq. Wa zai matome shi. Fama balu ha'ula'il mushrikina, to me ya samu wa'annan arnan na yau? Mushrikan nan na zamanin annabi da arnan da ake da su a wannan zamanin, hatta kai arne arniya na fitowa fili su ce ba Allah. Me ya same su? Ta Allah ka gaggauta saukan musu da azaba. Don in aka ci gaba da tafiya ana haka ana haka, Allah za su ga kamar su ne da gaskiya. Mu kuma muna da raunin zukata. Muna da raunin zukata. Allah kai gaggawa tsoro musu azaba. Azaban nan da ta rage ta ƙarshen kiyama da kace akwai ta, za ka turo da ita, ya Allah kai gaggawar turo ta akan masu saba maka. Kuma da gangan ta kai tsagerancin mutum ya kai ya ce shi bai ga dalili ba yin luwaɗi, bai dalili da za a ce babu luwaɗi. Namijin ya yadda, mai yi da wanda za a yi wa sun yadda, sun yi ittifaqi a kansu, me dalili? Sai ikon Allah, dattawan ƙasa fa har da maganan ma za su yi doka, sun so ma kusan zartar da dokan, kila ma an zartar da ita ɓoye, an ji hayaniyar mutanen gari ne aka ce a bar wannan rikici, wannan muhawaran a batta, ta inda in ka fito ka ce an zartar su kama ka. Ai an tsaya inda gidan rediyo ya tsaya, duk abin da kuke yi ne yake zuwa gidan rediyo, ba sai abin da kuka zaɓa ba, waye bai sani ba, sai abin da kuka yarda. Shi rediyon ya san abin da zai faɗi ai. Rediyon ba naku ne ba, naku ne. Sai abin da kuka ce, duk abin da aka faɗi a gidan rediyo su suka yarda, su suka faɗi. In ma ka ji ana haya haya a tsakanin saɓanin suka samu a juna, ɗaya ya yarda ɗaya bai yarda ba, to sai su yi ta faɗa da juna. Amma shi ɗan gidan rediyon bai isa ya faɗi wata magana da ba daga can aka yadda da ita ba, ya faɗi. Saboda kafa ma balu haula il mushrikin na waito me ya samu, me wa'annan mushrikai suka taka, menene wa'annan mulhidai suka taka, suke gaya wa Allah abin da suke so, suke aikata abin da suka gada ba. Haula il mushrikin istakbaru an ibadati man hadha sha'nuhu, sun yi girman kai da'a ga wanda wannan ne lamarinsa.
Yan mutum na iya cewa wanda ba ma wajibi ne ba, eh duka ni dai ba zan iya dogon tsaye wannan ba, ba zan iya fice ikon Allah. Allah kai mu ranar tashin alkiyama, na ga inda za a yi maka taka kiyaman daban. In Allah kai mu tashin kiyama. Ko kana da wani ɗan labari da za a ware wa ko tsofaffi ko marasa lafiya ko marasa kaza inda za a yi musu tashin kiyama daban? Babu ko. Wuri ɗaya za a yi tashin kiyaman. Ko tarihi yau 1000 da ɗoriya ake addinin nan na musulunci, ka je ka nemo ka ga bayan Allah irin bautar da suke. Mutum ya yi sallar, ya yi sallar su tasu ba ma ta jama'a ce ba, na inda mai kama da dan riya kai dubi tsohon na har yanzu bai tashi ba, dubi wannan yaro kwata har yanzu idan na tsaye duk inda tsofaffin da suke yaro na yana zaune can ba mai yaban ka a ɗakin ka ne. Ka yi sallar, ka yi sallar, ka gama, kana kallon gadon ka ba za ka karasa inda yake ba. Mujazi ne ma gadon shimfiɗa ce, sai dai ka ja ciki. Kan ba ko ka ja ciki ba, ka yi rarrafe ka ƙara saurin shimfiɗar ka. Ka rarrafa, ka rarrafa, ka rarrafa. Ku ɗauko min hajjal muslim. Su wane da su wane da su wane duka sun yi ƙiyamun laili sun ƙara jan ciki suke. Ba ko jan ciki ba, kun saba da jan cikin soja, ba rarrafe suke su kai inda wurin kwanciyar su yake. Amma kai ba za ka iya ba. Me to matsalarka? Ramadana ne saura kwana 7. Daga nan ma mai ƙara jan kowa komai. Sallar ma in ka ce ba za ka yi ba shi kenan. Ni wani haya abubuwa ne kullum ba ma son rubuta, kuma muna samun cutuwa ƙarshen rubutawa. In banda ba da ka ba wannan maganar da zan faɗi da na bita shi wanda ya ba da maganan ya rubuta a rubuce ya tabbatar da a rubuce in kafa shaidu. To ban san zan kai wannan matsayin haɗin maimaita maganan ba. Liman ne ranar Juma'a fa ya karanta ko wasu ma'i zatil buruj. Cikin wa'annan ɗin nan wani rana ta kwashe shi yanke ciki ya faɗi. Da yamma je ya same shi, liman Allah ya isa ban yafe ma ba ka karanta dogon sura na faɗi. Allah ya isa bai yafe ba. Saboda ya karanta dogon sura ya faɗi. Wasu ma'i zatil buruj. To idan fa aka sake ibada wa'ina za mu koma. Hatta wannan fatiyan da sun taɓa ta. Mai faƙara wa mata yassara. Idan mata yassara, mata yassara li, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Hada mata ce sauƙi ne Allah ya sauƙaƙe. Kawai mutane suke tsanantawa mutane. Ya shi annabi ya ce la tuyassiru wala tu'assiru, tuyassiru la tu'assiru, ko tu'assiru la tuyassiru la tu'assiru. Shine tuyassiru wala tu'assiru. An ce ku sauƙaƙa kada ku kaza ce tun da yake haka ne, ai me na karanta Fatiha ta aya tsawo aya 7. To wannan an yi a nan garin limamin mun yi magana da shi baki da baki, kuma ba ma yaro ne ba, ba dan hadda ne ba, ba sana ce wasu hadda sai ke yi. Ce wannan ba ai dan hadda bai iya irin wannan sallah. Duk wanda ke haddan a bashi mota bai iya irin wannan sallah. Haddan ku yaran ta dabi ku ta wuce mota. Kada ku je kuna hadda za a baku mota, a baku me take da suna takardan, a baku admission, kun wuce admission. Wannan karatu bai da bambanci kai karatun ka a Najeriya ko kai karatun ka Saudiya duk ɗaya ne. Albashin ku ɗaya ne, menene ɗin ku ɗaya ne, ƙarshe ma kana iya karatu a Najeriya ka fi ɗan Saudiyan aiki. Ga sunan muna kallo. Ai ba wani abu ne ba karatu aiki. Ina aiki? Ka tsaya Allah kake nufi duk inda Allah kaddaro ma, in Allah kaddaro ma ka je Saudiya duk ɗaya ne, je kai karatu, ƙasar musulmai ce. Nijar Allah sauƙaƙe maka je. Kano ne Allah sauƙaƙe ma, a'a nan Kaduna ne, a'a kudanci ne, ka je ka yi digirin ka, ka gama digirorin ka gama ka da ka zo a yi zube ban ƙwarya. Ba karatun musabaka ba. Dalle karatu ya ce maka to, ya ce maka ga minti 30 nan. Yaro ga minti 30 nan, ba mu yi zufi 10.
Shikenan. Ka ba mu izifi 10 ta gaskiya ne. Ka yi hadda yaro, ka yi hadda yaro, ka yi hadda. An saka cikin layi. Mahaddata. Amma ba ɗan kwali ne hadda ba. Ba gyara gashi da farin kaya nisfu saƙaihi shi ne hadda ba. La. Doka zube mana muku muna tsaye muna dattawan da za ka ajiye 60 ɗin in dai ka iya tsayawa sai an samu wanda ya kai. Zube 60 ɗin in ka isa. Mun shekarun mu ta haura 60. Kana ɗan 40 ko 30 zube 60 ɗin mu kuma 'yan 60 da 70 muna tsaye muna jin kan gaba. Amma fa ba mota. Babu ɗani. Ba a ce ina dangi ku kawo kuɗi. Allah ya kiyaye ɗan tafi da biyu kai karatu saboda kuɗi. Ka fi ƙarfin haka ka wuce da wannan kuɗinsu ne kake tsammani kai ka da baka yi ba kai aljanna kake nema. Ga saka ta lahira ce. Fale ta sabaqal mutasabiqu. Kullun sauka dawa kuke. A Ramadana sauka na muka yi muna da oga Shafi'i alaihi rahimahullah zan ce masa alaihi salatu wassalam. Ha 60 yake. A me kai sauka 60 ko? Ina da na nema mata banzo sauka 60 sai mun tar da shi. Yara ku daura damara. Ku fara ajiye min 60 ɗin nan kafin Ramadana kila sai dai bana ta wuce. Amma ma je mu ƙirga mu gani yaya da aka kalata da aka talata mai aka tara. Idan kuka gama ƙirga mu har kirgin ba mai ƙirga ba ku ƙirga ku ƙirga ku tara ce to tsoho sai dai ka yi haƙuri kaza aka samu. Amma Allah ya kai mu baɗi za mu baka mamaki. Allah ya kai mu baɗi za mu koma yanzu mu ci gaba da karkiya da Ƙur'ani nan. Mu ci gaba da zuba Ƙur'ani nan. In Allah ya kai mu haba. Hayo ta goma a me yake da suna Yusufi 10 minti 30 ai kurɓar ruwa ne. Duk inda ka tsayar da shi zai wuri kaza yake. Yana ma tsayawa wani shaɗan zai zo ya gitta in ya gitta masa zaka je ne ya daga shi. Yanzu wannan abin da yake kuna ji ce na ji. Ka zauna kana can kana kama kifinka, kana can kana tallan fiye wata akan kwalta, kana can wajen kere-kere ka, ko kana can wajen tallar kaya, kana can ƙauye-ƙauye ka sayo shinkafa ka sayo wane ne ka ce ga yadda za a yi masallaci. Da Allah ba ta kuma fita na wuri. Ka fita. Wuri ne na malamai, wuri ne na yan Qur'ani. Fita kawai nan ba wurin ku ba ne ba. Ka yi ƙoƙari ne ka iya zama da su. Ka je ce ku je in kun yi karatu ne kuma na yi training ɗin tsayuwa. Wallahi na yi training ɗin tsayuwa mu tsaya. Wallahi sai kun gaji. Ko dai gari ya waye. Ai dole ya watsa. Qur'ani za ku dawo da mu ci gaba da karanta yawa babba a je a dawo a je a dawo a je a dawo a je a dawo a je a dawo. Ke maka ga muntunan da ake so kai kaza kaza. Wanta da bigu da sauran aiki. Kuma duk wanda muka ji labari yana karatun Qur'ani ana masa iya ɗani. Ga wata makaranta suna saukan karatu ana musu ɗani, ana kiran kakanni su kawo kuɗi, su kawo kaji, su kawo gyaɗa, su kawo gyaɗa, to wannan borin ɗan tabi ku ba ciki. Muna gaya muku ma da suka sassa ta ɗabi'u ku cire ta ɗabi'un nan. In ku ba haka ba za mu kai ku ƙara. Ku ciccire. Ku yi abinku. Lauyoyinmu na shirye. Kawai dai zan ce duk wata makaranta mai tattabi'u da aka irin wannan saukan karatun, to ku kira mana shugaba ya cire ta ɗabi'u ya canza mata suna daga yau.
Masu yin ado.
Shi ne ai, malam maguzawa ne fa. Maguzanci ya koma Ƙur'ani. Sha. Bar mana su ko ba yawa ko tsaya ko ‘yan kaɗan Allah zai muku albarka. Ku wanke zukatanku. Ku yi maza kada ku bar shaiɗan yi muku wasa da hankali. Wannan duniyar da ake tarawa ba ina take mata? Duniyar da suka tara ina take? Babu. Wallahi babu.
Babu fa mai suna babu, ba su fi ka ba. Da kai ma da rikici za ka kaci bashi wannan, kaci bashi wannan, da ka sayo. To amma kakkai ba kai ba bashi. To na ba. Kai karatu a baka ba baka kuɗi. Ko gasa kake ba ka yi gasa ne don ainihin ka karɓi kuɗi ba. Me za ka zo ana can gobe kiyama za a ga gasa. Za a yi karatu sai ranar alkiyama ta zo. Nan ne za a gama haddace. Kakka ɗauka yanzu ka haddace Qur'ani gobe kiyama za ka tashi a wannan martabar. Wane kai da wannan martabar? Irin karatun Qur'ani ne ka ne ka masalul himar yahmilu asfara. Me ya raba ka da jaki da Qur'ani? Jaki ne ke kayan Qur'ani. Kana iya faɗin abin da ka ga daman faɗi, ko ka faɗi yanzu gaba da gaba, ko ka bari yadda ka saba ka koma lungun ka je ka faɗi. Lungun da za ka koma ka je ka faɗi. Fama balu haula'il mushrikina istakbaru an ibadati man hadha sha'nuhu. Da'a wa wanda wannan ne lamarinsa. Ka duba fa me yake da sunan kash Ammar ibn Yasir. Yasir dai aka kashe a gaban Annabi, wanda su ne aka fara ɗaure su a irin wannan wutan. Aka kashe babansa, aka kashe maman shi. Shi kuma Allah ya masa tsawon rai, shi Ammara. Sai da yi shekara 90 in ya harba kibiya, ɗan shekara 30 bai iya harba ta. Yanzu Alhaji Bature ya harba kibiya, igala za ka yi harba irinta. Alhaji Bature ɗaya bokori da baka mu shiga daji. Nan kakka yadda da sauran abokai 'yan boko da su kashe maka zuciya, rabu da su. Mu koma daji ka harba kibiyan igalan ya harbo irinta. Ne? Bai ma san kibiyar garo, subhanallah. Ina ruwan kiwon falo. Na aka haife shi a falo, a nan yake rayu a falo. Ran da yi nisan kiwon ruwan su mai doke shi. Ya yi nisan kiwo amma ba kawai rugo da gudu yana falo. Kai, bi isar rajulu, rajulul falo. Dakaran falo. Falon ma, to ai mushkilan hatta kicin a cikin ɗaki yake. Kicin ma a cikin ɗaki ne, in ka zagayo ta nan ka zagayo da ya ka zo ka ɗiba, ruwa ba zai doke ka ba. Fitsari in ya kama ka, in ka zagayo ta nan sai ka zo ka zuba shi a nan. An ci gaba, an ci gaba, ce lallai kuwa. Za ka ga ci gaba, Allah ya kai mu ga kabarin ka, na ga ai ya kamata wata rana mutum burkuce sai da wani babban mutum ya mutu ce sai an masa, bayan an masa wurin masai. Ka tsaya kai da fata a ce a'a ka ce ko ba za a iya saba maganan ka ba. Maza a yi masai a ciki. A yi kicin. A yi wurin da za a ajiye abinci. To inda ya rayu ɗakinsa can akwai. Mu gani za su bari a zuba kayan a ciki. A fafake ƙasa a sai wuri. Fafake ƙasa a gidan ƙasa nan kicin nan me nan wane ne nan wurin kashi nan wurin kaza nan wurin kaza. Da can ciki. An ce maka ne duniya fa ka zo bautan Allah ne, ka zo ruwan sama ya doke ka, ka zo menene ya same ka, iya tsufanka iya bautan Allahnka, iya tsufanka iya kashin yara abin da suke koyo daga gare ka. Kaga mutum bai da lafiya yana nema yi abin da zai. Tana ya lankwashe, wannan ya lankwashe. Cin taliya ya washe ku. Ko? Amma mai cin tsaba ba fa ta shinkafa ba, tsaba ba. Tsabar dawa a wanke ta kawai a sata a samu ice a haɗa ta da faskare ɗan asali a dafa ya dafo. Malam ƙarshe ka zuba kuli-kuli a dama a sa gishiri ba maganar magi. Mun kace wannan sai gyaran Allah. Huci in kai mutum huci ka kuskure shi, yaji tab Allah so ne. Amma kada ka sa masa baki ka zama menene duk da baki ɗayan nan kwalsa nan menene nan pneumonia nan wane ne in sanyi iri kaza ya same ka yau dole sai ka yi wata kaza maza maza toshe hanci ƙunshi hannu ƙunshi kafas shi ikon Allah.
Allah sarki, mu ƴaƴan mu gindin kargo muke haifan su. Na da mun zo an ruɗe mu ko mun ruɗi kanmu da kanmu muka halaka kanmu wannan. Muka mayar da mutane wasu abubuwa. Ya'ya zai koyi haƙuri gaskiya mu abin nan amma za mu mai da kai kafin mu mutu sai mun mai da ku daji. Tabbas amma ba ku koma ta wata hanya ba za ku koma ta wata hanya. In kun san wata ai ba ku san wata ba. Amma sai mun mai da ku daji. In ba ku koma ta can ba kwa koma ta can. Ce mutum ba zai iya wai tsayawa ba na awa 3, to ba ka iya tsayawa na awa 3, za ka je ka yi tsayuwan shekara 70,000. 70,000 yau min miƙidaru. To, 70,000 ranar kwana ga mai tsaya ma. Ne zai lalle baka yanzu baka ko soja fa ya ku suka je sai dai a saya musu, aka zo za a hawa igiya, ya ga wancan ya faɗo ya kare, ya ga wannan ya faɗo ya zanna ya kama kuka. To annabi yaya me za ka iya yi? Su gama sun masa cari-cari ce ka miliyan 1 to. Eh buga gida ce miliyan 1 suka ce a bayar, in ba ka ba za a kore ni, ce mai sauƙi ne ga miliyan 1. Ce a to ala ja'iya wallahi ala ja'iya. Kai wannan waye zai yi irin naka mai ban mamaki haka. Ya kasa 2 by 2 aka rami aka ce za ku haye. Kasa itatuwa ne, kwazazzabo ne baka ganin ƙarshen ƙasar. Zo masa kauce. Ba ku tsallake ba ma ba ka yi duru-duru a bakin rami ɗin ka ji ana tafkar wasu. Wani tun kafin ma je ya faɗa ramin kafin ma a bashewa ya hau kai. Ba kwanda maka tun da ruwan da rabo ka tsallaka ka tsallaka. To ko su sai ake nan je wartawa kaza wani ba zai je ba sai ran da za ku fito daji sai ku ga kun fito daji da wasu. Tsakani da Allah wa'annan ba da sun muka ji ba. Ka isa ka yi magana? Kana kallon su wa'annan ba da su muka je training ba amma wurin sauka za ka sauka da su. Kuma baki ya fi ƙarfin linzami. Bakin kaza. Wane mutum ya faɗi? Ya gama zance ana ya ce wai an ce. Amma tabbas akwai. Tunda wanda zai gama ce na rantsa ma da Allah akwai. Har in kana son wa'annan din zan gaya maka bari ka ji irin yadda ake yarawa cikin su sai a gaya maka yaren. To amma bai kai ban kai ban taba in iya faɗin yaren ba su sa faɗi in sun je bincike sun san yaren da ake yara irin su. Kaza ne amma a lamba ba abun ba. Fama balu ha'ula'il mushrikina istakbaru an ibadati man haza sha'nuhu wanda Allah nan ga girman sa wa azamatu mulkihi wa sultanihi. Fata'ala al-aliyyul kabir an shirki an shirkil mushrikina wa ifkihim wa kadhibihim. Kul ita ce to kai ba bai karatu ba lajiya ne ba shi da wannan da dai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Insha Allah. Kaga yanzu in muka daka ta wannan kiwon falo ai kaga ba za mu wannan karatun ba. Ko igala kana ganin shi? Ba ka ganin sa a wani sauke sa. Sauna nawa? Kiwon falo ne. In an tashi da yin ba zai ɗauko abincin sa ci a cikin jama'a. Ai ni ma da ni aka yi ma zai ce ka ci abinci dai a cikin jama'a. A zo bincike a ganka a matsayarka.
Kiwon falo ne ko? Dan uwanka ne yayi. Don daga nan ba magana yan kiwon falo, mun ajiye gefen su guda kawai, za mu je mu je wani abu. Abin da yawa. Allah ta'ala ya ce wa Annabi Muhammadu ka faɗa masu. Tambaya za ka yi masu kaji. Man yarzuqukum minas samawati wal ard. Wa ke ce da ku daga sammai da ƙasa? Ba Allahu ba? Shi ma wannan abun ba ku san shi ba? Allahu rabbul alamin. Shi ke yin ruwa. Ba wanda wannan ruwa ba Kaduna take ba, ba Najeriya ba. Ba mazan waje ko ciki. To, saboda haka nan ba mai yin wannan ruwa ba majalisar makullar sharri ne da ake yin ruwan nan daga can ba, ba daga can ne ba. Ba abin da yake zuwa daga can ba AK-47 ba. Ka zo a raba wa samari ku kashe dangin. Shi ne kawai ake raba daga can. Amma arziki, abin da za a ci, tufan da za a sa, menene da za a sa, ba a taɓa kawo shi daga can. Amma bindigan da za a kashe ɗan uwanka da ita ga su nan. Kana da kuɗi za su kawo ma. Ana ji ana kallo. Ina ake samun waɗannan sanduna kyawawa? Sai a kasuwa. Shi ni na je kasuwa ban gani ba ci. To kai so ko na shi yasa. Su suna samun abinsu. Banda wannan ba abin da ake samu, ba a samun abin arziki daga can sai dai sharri. In kayan faɗa ne muku bar mu da kayan faɗan mu na asali bai fi mana ba. Har ma raba faɗan ta inda wani ba samu asara da yawa ba. Wa ke ciyar da ku daga sama, isaukan muku da ruwan sama? Allah. Wal ard, wanda ke tsirar da ciyawa. Kaga tafasa ta tsira. Mun zogale ya haɗu. Mai yake da suna su ɗinya an yi mai sunan abun dinkin ga yaɗiya, maganin wanda maganin walsa, maganin hawan jini, maganin wane ne, duk in kana cin wa'annan ganya ganya sai dai ka ji ana ciwo, sai dai ka zo asibiti ka ji warin magani. Me yake wari? Aka ce warin magani ce. Subhanallah, shi yake an tayawa ciki. Arziki na abu na ba akan ce dan samarin ƙauye suna magana wane ya yi arziki, ce wane ya ci ganye. An yi ruwan sama, gonarsu ta yi ganye, ya ci ya ƙoshi, yanzu abin da ya ga dama yake ya gani, ya ci ganye. Ko wannan Hausan fassara shi, wane ya ci ganye, wane ya ci ganye, ya yi kuɗi, arziki ya wadata. Ƙul Allah, ka ce su Allah ne in ba su faɗi ba. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Wa inna ala hudan, la ala hudan, lalle mu muna kan shiriya ko bata. Wa iyyakum, haka kuma imma kuna kan shiriya ko kuna kan bata, ɗayan mu da yake kan gaskiya, imma mu wa imma ku. Mu mun sani mu ne akan gaskiya sai an je lahira, ko kuma Allah ya saukar da wata jarrabawa a duniya, nan ne za a bambance ɗan duma daga ɗan kabewa, nan za a bambance. Qul la tus'aluna amma ajramna. Kun Allah ba zai tambaye ku ba abin da muka aikata. Mun yi ƙiyamun lailin mu ko bayan sallah isha'i zuwa asubahi, ba za a tambaye ku abin da muka yi ba. A je a ritsa ku a kabari da sanduna da kuna kyana mai kai ka kwana a masallaci. Sai wallahi ban kwana ba Allah. Ni ban kwana ba, ba za a tambaye ku wannan ba, mu za a tambaya. Mu ko da muka kwana muna da dalilan mu. Mai isa kuka kwana masa ce an ce suna kwana mai ni qalilan min al-layli ma yahjau. Dan kaɗan suke rantsawa. Hudu na yi. Ka zo wajen kila ma buɗe bakin ƙarshen ta kan kayi jagwalo, shi za ka ce ku fita daga cikin masallaci, za ku dinga zubar mana da shayi a masallaci masu bacci.
Ta waje inda tsautsayin ayi sallah baka nan to. Saboda haka nan abin da muka aikata ba za a tambaye ku ba. Ba a tambayan yan anguwa ya aka yi ko aka kwana ana sallah anguwanku, ba a tambayan ku. Mu ko an tambaye mu muna da qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asr qalil, ga sunan dai wure da yawa. To qul la tusaluna amma ajramna. Laifi muke mu kwana muna sallah, laifi muka yi, to ba za a tambaye ku laifin mu ba. Laifin mu namu ne, mu muka ga abun mu, mu muka aikata aiki abun mu, kuma a dangana mana shi a nan duniya, a dangana mana shi a lahira, a kai mu gaban Allah, ga wa'annan ya Rasulullahi kaɗan suke bacci da daddare. Ka gani duka za a yi mana ko koran mu za a yi, za ka gani. Wala nus'alu amma ta'maluna, kuma ba za a tambaye mu abin da kuke yi ba. Sai dai nan bai sarar da amru bil ma'ruf ba. Kun kwana kallo, kun kalli dirama, kun kalli kaza, kun kalli kaza, ba za a tambaye mu diraman da kuka kalla ba. Ba a tambaya mu ko za a tambaya, tunda kuna da dalilan ku na kallon dirama, kuna da dalilan ku na kallon abin da za ku kalla, kallon rawa, kallon me, kallon kiɗa, kallon disco bi anwa'iha, kallon yadda ake shaye-shaye da yadda ake sata da yadda ake kisan kai da yadda ake menene. Wannan ba a tambayan mu wannan. Ko kuka kalli kayan ku, ba za a tambaye mu shi ba. Ba a tambayan ku aikin mu kamar yadda mu ma ba za a tambaye mu aikin ku ba. Kul ka faɗa musu ya Rasulullahi, yajma'u bainana rabbuna. Allah zai haɗa tsakanin mu gobe kiyama. Misali a ce miji da mata ana ɗauki ba da sai ba komai, za a haɗa tsakanin mu gobe kiyama. Ta rantse da Allah ka cuce ta. Ka ce ta cuce ka ne, ce a'a kai ne macuci. Ki to ba komai. Allah zai haɗa tsakanin mu gobe kiyama. Tunda wannan bata kai a ce za a rabu ba. Za a rabu shirka ka kama ta da ita. To inda ka same ta da shirka ko tana rusa duk abin da ka dasa, sai a wannan ba zai yi ba. Ka shushuka shukarka, ka zo ka samu ta cire, sai ga ka ta ɗauke. Me yake kashe wannan shukar ne? Ce la ni ma ban sani ba, haka na gansu. Can ma kaga ta sake cirewa, kaga ana cirewa, duk tarbiyyar da kasa tana cirewa tana sa nata. In ka kafa naka ta cire ta sa naka, ce a to wannan kaga ba magana mu ci gaba da zama. Ba zai yiwu ba. Ina dasawa kina cirewa, ai gwandan haƙura ma da shukar gaba ɗaya, noman na daina, na daina shuka. Ka shuka a cire, ka shuka a cire. Sai a to muna sahibul aqli yumayyiz. Ni ke da yaya, ke ke da ba da tarbiyya, abin da kika ga dama, sai abin da kike so zaki ɗora su a kai. Ha, wannan kin san ba za ta yi ba. Na za a rabu. Tun da ‘ya'ya ana haifan su ne saboda addini. Su girma su san addini, su yi abin da Allah ya kaddara masa, su yi karatu, su yi ilimi, su yi kuɗin in ta samu, su yi mulki in mulkin ya samu, amma duka aikin Allah za su yi da wannan kayan. Kuɗi ba laifi ne ba, mulki ba laifi ne ba, wannan ba matsala ba ne ba, amma a tafiyar da su inda Allah ya ce. Ya zama ya samu mulki amma uwarsa ke juya shi. To ka mai aikin ka? Sunan wani kaya na ruwan doso, me doso ne? Na Nijar ne na asali. Doso. Ba garwa biyu suke ɗaura ba ko? Ya son ka? Zaman gagarin ma bai yi amfani ba da yawa. Garwa biyu ake haɗa. Ina yaron nan wanda nake ganin ku da shi. Allah sai yake ko? Mai ganganci. Shi ne ko shi ne wancan? Kai da Allah shi ba ifa falo ne. Falo ne. Ba na asali ne. Yan asali na nan. In ka ce yan garo ka tafi da nisa. Yan Nijar galiban ne su ne za ka tarar suna irin wannan ruwan. Sun iya ɗaura garwa biyu nan, wani huɗu ma ake ɗaurawa. Isa huɗu na sa huɗu na shiga yadda ka san wani amale. Nawa kake so ce huɗu sai kan kace da ce a sai dai biyu.
Kaga nan gurin ai nauyin zai tafi wuri guda ɗaya. To kai haka aka ƙyale ka, sai dai ka kawo ruwa ka zubar. Daga nan ka tafi inda za ka, inda abinci ka ce, in babu ka wuce ka je ka saya. Idan kai sa'a kuma Allah ya baka ma kan wurin ka je ka saya ka abu na ce a daɗi kake ci a can gonan baka babu. Bugu da ƙari. Qul ya jama'u bainana rabbana, ka ce Allah zai hada tsakaninmu. Yanzu ba ta kai inda za a yi me yake da suna a buɗa ba. Wurin buɗa bai zo ba yanzu, ba yadda za a yi buɗa ba, za a buɗa ba. Sai shi kenan Allah zai hada tsakanin mu. Ya jama'u rabbuna, ya jama'u bainana rabbuna. Ni in faɗi, Allah ya ke ki faɗi, kuma Allah ya san zuciyata, Allah san zuciyarka, ta ce eh din Allah ya kai mu, Allah ya kai mu wallahi. Kai shuru, eh ka samu ibtila'i. In ku ba haka ba, kana ji kana kallo zaka zama soko. Da uwar da ƴaƴan su haɗa su ci gaba tafiya da harkokin ba, kai kwaso yadda kai can in ka shigo gida kowa ya koyi iri bacci. Kowa ya gaji bacci zai ko da can ko ana harka, ana harka, an ɓoɓɓoye kayan ɓoyewa. To shawara a nan, to ya zan yi inda zan ci kaina? Malam, dawo bautan Allah. Wallahi za ka samu mafita. Haka ne ya to kuje ku na ku ne ma zan jin yana ba. Dawo wurin bautan Allah gaba ɗaya, ka cire su a rai. In gidanku na gado ne, to ba sai na ce ma ga yadda za ka yi da shi ba. Wannan gwadu bara ya riƙe naka. Kila in ka zo wajen bautan Allah zai baka basirar yadda za ka yi da shi. Don wanda baya bautan Allah, Allah bai bashi basira. Kullum gani yake gobe za a warware, jibi za a warware, jibi za a warware. Ina gidanmu na gado, sannan kuma ina yin kaza, kuka waye gari kuka yi min haka, na zama mai mulki ma'anawi. A'a, ai kwance kwance zan yi da takardun gidan ciwo bashi. Eh, in na ciwo bashi ai ba nan magarin zan zauna ba, in ɗauka tarkata takardun ba su da zai ba ciwo. To ka ɗauka takardun ba su, shi ke nan gida na ce ina nan. Ai kuna nan ku ci gaba da zama, wata rana har gyara muku za a dinga yi. Ne na kwashe kuɗin na koma inda na koma. Ina mutuwa kuɗi sun ƙare. Kuma dole ku fita ku ba su gidan. Don suna da ƙarfin da ba ku da shi. In aka zagaya aka zagaya za su ce ai da sauran bashi ma. A yanzu ruwan da ake bi sai an sai gidan nan sau uku. Yanzu in an taimake ku ne a haƙura karɓi wannan gidan. Amma sai kun je Abuja kun yi godiya, ko kun je Lagos kun yi godiya. Ba ji ba? Ba ji ba?
An karɓe gidan kuma su kuɗi.
Eh, ba dole ba, to gidan uku za su biya. Uku za su biya, ba dai mugunta ce ba. To kun ga kada yi wa juna mugunta, ko dawo mu dawo a gyara. Amma in kana ganin wai kai ka iya mugunta, shi ma fa wancan ya iya. Ka dawo duk abin da za ka yi, dawo wurin bautan Allah. In ka ga in an rufe masallaci za a kore ka, ce to ko bani ne zan yi gadi. Nawa za a dinga biya na? Ka ce masallaci bai da kuɗi, ce to zan yi kyauta. Talakawa dama abin nan ka samu nan za ka yi na filfilin ka samu kai mene ɗinka ka shiga ciki ka yi wane ne, in an buɗe ka koma ciki a zauna a yi karatu da kai a tashi da kai, ɗan abin da za ka ce Allah ba zai hana maka ba. Tunda su sun riga sun sai duniya, sun bi duniya, sun bi shaiɗan, sun yi wane ne ɗinsa, ana neman ganin ƙarshen ka, to ba za a ga ƙarshen ka ba. Masallacin ma ka ce musu ran da na mutu kakku bari a gidana, kakku ga ƴaƴana, ku je ku binne kawai. Ba shi kenan ba, tunda abin haka ne. Na me za ka zama kana ɓacin rai? Har wai wani jinin ka ya hau. Ya hau a ina? A ba sai dai ko jinin ku ya hau. Kuka waye gari gidan da kuke ciki ashe da banki ne. Ya ga ran nan jinin ku ya hau. Ne ko jini na kwance na tafi lahira da gidana. Fi dalalin qul la nus'alu ko me yake la tus'aluna amma ajramna Wala nus'alu amma ta'malu. Na wuce nan na sani. Qul yajma'u bainana rabbuna, rabbuna nan na tsaya ne ta wancan magana. Summa yaftahu bainana bil haqqi. Sannan Allah ya yi hukunci a tsakaninmu da gaske. Yayi da gaskiya, ni na cuce ku ko ku ne kuka cuce ni. Za a gano ɗa ne zai bi uba a can ko uba ne zai bi ɗan. In an je can an yi shari'a tukuna, nan duk maganar da za ku yi gaddama za ku yi dinga yi. A je can, an je can, ɗan nawa ya tukuna. Shi ɗan ya zo har duniya bai san cewa shi ɗa na ubansa ne, ya ɗauka ɗa na uwar shi ne, to a je a haka. Zai zama ubainana. Allah zai haɗa tsakaninmu gobe kiyama ya yi hukunci. Thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa al-fattah. Allah mai yawan hukunci, al-alimu masani, ya san hatta ma tukhfi sudur. Qul, ka ce musu, rabbi aruni alladhi alhaqtum bihi. Ku nuna min wa'annan ɗin nan da kuka riskar da su da Allah, kuka ce daidai da Allah suke. Shuraka matsayin gumaka. Man suna tarayya da Allah, ku nuna min wa'annan ɗin nan da kuka ce Allah ya yi tarayya da su. Kalla. Bari wannan magana, bal huwa Allah. Allahu huwa Allah. Al-Aziz, buwayayye, Al-Hakim, mai hikima. Wannan su da ayoyi guda huɗu. Ma kwakule guda ɗaya. Ko akwai inda suke bayan duniya. Kafin su ƙarasa gida, rana ta faɗi. Da bari an haƙura, gobe ne ai da na daga ta so isa, kama wannan ɗin ma da bai samu ba. Shi ka gani. Wata hikaya ce ba shi ka gani. Ba an ce lokaci ya ƙare ba sai gobe. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا ورب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.